Kasafi da ya miƙa majalisa, muna roƙon Allah ya sa ba a takarda za mu gan shi ba. Allah ya sa a zahirance za mu gan shi. ‘Yan ƙasa su ga cewa kuɗin da aka sa, kowa ya san ga inda aka yi da shi: ɓangaren tsaro, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren noma da sauransu. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa gaske, kuma Allah ya taimaka musu. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba su ikon su yi mana adalci mu 'yan ƙasa, mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya. Kuma game da harkar tsaro, ai ko nawa aka sa wa harkar tsaro, to ai abin da muke buƙata kenan. Ballantana tiriliyan 5, in an sa sama da tiriliyan 5, muna da buƙatar zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Domin babu abin da yake tafiya a cikin tashin hankali, ko ibada, ko makaranta, ko aikin gwamnati, ko noma, ko kiwo, dukkan wani abu da ka sani a ƙarƙashin zaman lafiya ake samun mutane da kwanciyar hankalinsu. Yau idan ya zama babu zaman lafiya, uwa inda muke yanzu nan a North West, wato arewa maso yamma da kuma arewa maso gabar, za ka ga cewa muna cikin mawuyacin hali. To yau idan aka wayi gari aka ce an ba mu tsaro, to hankalinmu zai kwanta, ba sai gwamnati ta taimake mu ba. Tattalin arewa shine kusan abu uku: noma, kasuwanci, kiwo. Wannan shine tattalin arzikinmu. To idan Allah ya sa muna zaune lafiya, talaka zai fita ya je ya noma wada, ya kawo amfanin gonarsa. Ka sani a cikin talakawa da kuma masu kuɗi akwai waɗanda suke noma buhu 500, akwai wasu suna suke noma buhu 1000, akwai wasu wanda suke noma sama da buhu 10,000, 'yan kasuwa. To yau mai noma buhu 10,000 nan ba zai iya noma buhu 1,000 ba. Ai kaga an yi asara ba ƙarama ba. To don haka idan an kashe kuɗi akan harkar tsaro, mutane sun samu kwanciyar hankali, za su tsaya su yi noma, za su tsaya su yi kiwo, za su tsaya su yi kasuwanci daga jiha zuwa jiha, daga gari zuwa gari, ba tare da fargaba za a tsare ka ba, ba tare da fargaba a gona za a ɗauke ka ce sai an nemi kuɗin fansa ba. To ina ganin ko nawa aka ba harkar tsaro, wallahi ya yi daidai. Kuma ballantana shi tsaron, gaskiya mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, mai girma Nuhu Ribadu, na tabbata cewa duk abin da ka sani za a samu ci gaba a ƙarƙashinsa, saboda mutum ne mai kishin tsaron, mutum ne mai kishin ƙasar, mutum ne mai kishin kuma arewacin Najeriya, mutum ne mai kishin Najeriya, mutum ne mai kishin kuma gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, kuma mutum ne wanda yake ba shi da haɗamar rayuwa uwa inda sauran da muke gani da waɗanda suka wuce suka yi. Don haka mu abin da za mu kira ga mai girma Nuhu Ribadu, wannan budget muna roƙonsa don Allah ya tsaya ya ga an yi amfani da wannan budget, an samu sababbin makamai ga sojojinmu da kaya na zamani na leƙe-leƙe da sauransu. Mu abin da muke buƙata kenan, saboda wannan kuɗin da aka sa idan ba a mai da hankali a kai ba, sai ka ga shekarar ta ƙare ma ina jin ba a kashe ko da tiriliyan 2 ba. Amma muna kira ga mai girma Nuhu Ribadu a sayo wa sojojinmu kayan aiki na zamani, a kula da su sojojin da suke bakin daga, allowance ɗinsu da sauransu, da a rinka kyautata wa dukkan wani jami'in tsaro da mai farin kaya da dukkan police da shi sojan da sauransu. Muna da buƙatar mu ga sun samu kwanciyar hankali, muna da buƙatar mu ga sun samu nutsuwa domin su tsaya su yi wa al'umma aiki, su yi wa ƙasar aiki. Don haka muna fatan mai girma Nuhu Ribadu zai mai da hankali akan wannan. Kuma muna fata mai girma Nuhu Ribadu wannan budget ɗin da aka yi, duk makaman da aka ce an sayo, to ya bibiya, tunda kusan gashi duk kusan shi ne yake wucewa komai a gaba kan harkar tsaro. To ya bibiya ya ga abin da aka faɗa a harkar tsaro ya tabbata, kuɗin da aka ware akan harkar tsaro ya tabbatar ya tabbata, saboda mutum ne mai amana, Nuhu Ribadu mutum ne mai gaskiya. NSA kuma duk mutumin da yake Najeriya ya yarda mutum ne watan mai kishin ƙasa, mutum ne mai kishin al'ummar ƙasa, kuma mutum ne mai kishin Afirka ma gabaki ɗaya. Don haka muna masa fatan alheri, kuma muna so mu tabbatar wa da talakawa wanda suke sauraron mu Insha Allah yau kusan 21 ga watan Disamba. To insha Allah sabuwar shekara ta shigo, dama na ce musu ba za ta ƙare ba insha Allah. A cikin kashi 10 sai mun samu watan zaman lafiya kashi 6 insha Allah, domin ba za mu iya cewa Nuhu Ribadu ko gwamnatin Ahmad Bola Tinubu za ta hana wannan abin gabaki ɗaya abin da ya kai shekara 10 aka ƙirƙire shi don a cutar da mu mutanen Arewa. Kuma galibi duk waɗanda suka ƙirƙiro waɗannan abin munafukai ne, an san su, tura wannan ne saboda arzikin da Allah i mana, sannan kuma saboda suna ganin arewacin Najeriya nan musulunci ne dubu bisa dubu. To wannan ma ina damun su. Don haka duk makircin da za su yi mana, da yadda Allah subhanahu wata'ala, Allah zai warware. Kuma muna tare da Allah subhanahu wata'ala, muna addu'a, muna ƙasar mu addu'a, muna shugabannin mu addu'a. Allah Ubangiji ya riko da hannayensu. Amma muna godiya ga mai girma Nuhu Ribadu NSA saboda ƙoƙarin da yake yi, amma muna daɗa kiransa ya sake samun haɗin kai tare da jami'an tsaro, saboda ba mutum ne shi mai girman kai ba, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, wannan yake da kishin ƙasar da kishin al'ummar ƙasar da kishin kuma gwamnatin Bola Tinubu. Mutum ne wannan yake da riga biyu, akwai rigar tsaro, ƙwararre ne, sannan ga rigar siyasa, nan ma ƙwararre ne. To don haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafe shi, ya riko da hannayensa, Allah ya sa albarka a ofis ɗinsa, ya sa albarka a rayuwarsa, ya sa albarka ga masu taimaka masa. Shi kansa Bola Tinubu, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya ƙarfafe shi, ya ba shi ikon yi mana adalci, ya ba shi ikon kula da talakawa waɗanda suka zaɓi jam'iyyar mu ta APC.